Amma yanzu alhamdulillahi na tabbatar gaskiya duka 'yan Najeriya za su karu da wannan bayani na ilimi, wanda da yawa daga cikinmu kusan malamai ba na tabbatar ba za mu fitar da bayanin nan da ka fito da shi ba. Na tabbatar saboda ba fannin mu ba ne. To amma abin da nake cewa shine, maybe yanzu ku barista an ankarar da ku a matsayin ku na 'yan boko, masana tarihi, masana ita kanta Najeriya da zamantakewa da addinin kansa, me yasa idan kuka ga waɗannan abubuwa da ake su da wata manufa ku ba kwa yin tunani irin na su wa'yancan?
Wasu mu suna yi, wasu mu suna yi, kuma wasu suna rubutu sosai, wasu a social media, wanda shi ma babban al'amari ne, wasu kuma suna rubutawa ma hukumomin gwamnati. Amma hukumomin gwamnatin Najeriya wato ba sa abin da ya dace ko kaɗan. Ko wannan matsalar da ta same mu yana daga sakaci na hukumomin gwamnatin Najeriya. Kaga yanzu tunda shugaba Ahmad Bola Tinubu ya hau, Najeriya ba ta da jakada a kowace ƙasa a duniya.
Har yanzu?
Har gobe. Sai dai in zai naɗa yau da daddare. Ba mu da jakada a wata ƙasa.
Ok, babu, duk ambassadors babu gaba ɗaya.
Tun da ya janye su da ya zama shugaban ƙasa ba a naɗa ambassadors ba, ba ƙasar da Najeriya ke da ambassador babu. To ya ƙasar ku za ta yi daraja a idon duniya? Kaga ba za ta yi Kaga a gwamnatance da muna da Nigerian ambassador a Washington, da shi za a fara tambaya a gwamnatance cewar me ke faruwa a ƙasar ku.
Ba ku da wakilci.
To amma ba wanda za a tambaye tunda ba mu da ambassador.
To.
Ka gani ko?
Eh.
Duk ƙasar da Najeriya yanzu ta shiga matsala ba ta da ambassador, ba mai magana da yawun gwamnatin Najeriya a waɗannan ƙasashe. To kaga babban matsala ne kuma babban gibi ne. Ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatin Najeriya, Allah ya albarkaci ƙasan nan da duk abin da muke nema. Sojin Najeriya kuma a Afirka ba na tsammanin akwai soji banda na Egypt, hukumar soji banda na Egypt, ba hukumar soji a Afirka da ta kai hukumar sojin Najeriya, babu. Kuma mun yi fice ma sama da Egypt a tunkarar yaƙi da aka yi a sassa daban-daban na duniya. Lambar yabon da sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya suka samu a yaƙi da aka yi a sassa daban-daban na duniya ba sa lissafuwa. Don haka abin kunya ne a ce wasu waɗanda ba su ma yi training ba sun makure ƙasanmu na shekara 16 kuma ba iyaka, kuma an bar su suna cin karensu ba babbaka, su ne 'yan ta'adda. Ƙarya ne a ce mana sojin Najeriya ba za ta iya ƙarar da su ba. Ƙarya ne. Ka gani ko? Kai ko mobile police, mobile police wanda ake kiransu kafi soja lokacin da aka kafa su, ko mobile police aka ƙarfafa su, wallahi za su gama da waɗannan 'yan ta'adda. Amma haka gwamnatin Najeriya ta shashantar da magana, haka zo shekara 16 kuma har yanzu ba a kawo ƙarshen su ba. Kaga wannan ganganci ne.
Ganganci ne.
Abu na uku, za ka ga in kuka ce talakawa ake garkuwa da su, to ai an so a kashe sarkin Kano a 2004. Ya zo ya yi rangadi a wani wuri ko Zoo Road, yana tafiya kawai aka buɗe ma tawagarsa bindiga. Kaga shi babban sarki ne. To me yasa ba a ɗauki mataki ba ko don irin waɗannan? Kaga Janaral Muhammadu Shuwa yana zaune a ƙofar gida yana jan carbi ya yi la'asar, haka aka zo aka bindige shi, yaran da ba su kai 'yan shekara 20 ba. Muhammadu Shuwa, in za ka rubuta tarihin Najeriya musamman abin da ya shafi yaƙin Biafra, yana sahun gaba na jarumai waɗanda suka ɗauki tuta wajen kawo haɗin kan Najeriya. Haka aka kashe shi. Kaga abin da aka yi ma sarkin Fulanin Bungudu. Aka tare shi a hanyar Abuja, aka yi garkuwa da shi. Gwamnatin jihar Kebbi ma bata biya kuɗi ba, ba su ma yi magana ba, ba su ma nuna ma an kama shi ba.
Zamfara dai?
Gwamnatin jihar Zamfara ba su ma yi magana akan an kama shi ba. Abokan arziki da iyalan shi Su suka biya kuɗin fansa. Kaga abin da ya faru da sarkin Gobir. Sarautar Gobir ana magana ne cewar an assasa ta a karni na 13. To kaga a Najeriya in za ka haɗa shi da wani sarki, sai dai ka kira sarkin Ife.
Shi sarkin Gobir.
Ƙwarai kuwa, ba wanda yake gaban shi. Amma ka ga yadda aka bar waɗannan mutanen suka kashe shi. Da suka kashe shi, kuɗi fa ake nema. Nawa aka nema a mutuwan sarkin Gobir? Bai kai miliyan 10 ba. Gwamnatin jihar Sokoto bata biya ba.
Miliyan 60 ne, miliyan 60.
Bai kai ina son ce Eh, ina son ce miliyan 100.
Bai kai miliyan 100 ba, yawa.
Bai kai ba. Amma in wani wuri ne, gwamnati za ta je ta kwato shi ne ta tarwatsa su. In kuma za su yi abin da suka saba ne, to sai su biya kuɗin. Amma ba su yi ba. Sai da aka kashe shi, sai aka kira ƙarnin shi da 'ya'yan shi su karɓi kuɗi su kai. To kaga duk wannan sakaci da gwamnati ke nunawa shi yasa kowace ƙasa za ta iya mana maganar da ta ga dama. Saboda me? Waɗanda suke shugabantar ƙasan ba su ma yi adalci ma mutanensu ba. Yaushe kake tsammanin za su yi adalci ma wani? 'Yan ƙasansu, talakawansu suna cikin tsanani, suna cikin wahala, suna cikin tasku, suna cikin yunwa, duk bala'i talakawan Najeriya na ciki. Kuma waɗanda suke shugabantar ƙasan ba sun nuna halin ko oho. Don haka kowace ƙasa, kowane shugaba, ai kaga a Najeriya za ka ga ƙasar ta rabu. Akwai waɗanda suke fatan da an faɗa mana ɗin, akwai waɗanda suke fata. In ka shiga social media za ka ga rabuwan da 'yan Najeriya suka yi. Akwai waɗanda suke cewa a faɗa mana ɗin saboda ba su ga amfanin gwamnati ba.